Sai ya faɗi wannan magana. Allah ya kutuntuma man mai maiko. Ƙarshe da ya gama, annabi ya ba kuɗi ake bayarwa ba, sai ce wa manzon Allah, to shikenan, duk wani talaka na gaban annabi a canza sau, sanda za mu zauna da kai a ma wayi, almajiran talaka da duk su koma baya. Mu zaman masu kuɗi daban, zaman talakawa daban. Allah ya saka da alkhairi. Da haka duk jinin annabi a ganka da wa, a ji ka dawa, a ji faɗankawa, a ji yabankawa. Wallahi in baka yi kishin babanka ba, billahi lazi tubabbe ne kai.
Haka yake.
Kana kallo kuma wallahi yan bani na iya ya shi gada da kai su bi ka kakan naka ya Allah la yukuluful bi'ad. Dagewa ake, gudun ya da kanin wani ake, wa fi zalika falyatana wasu mutana bisu, gudun ya da kanin wani ake karce. Shehun ka in ya tsaya wallahi wuce shi ake. Halara annabi cillawa take, kana tsayawa da sakan wallahi za a yi gaba a barka. In ka taso sai ka taso daga inda ka tsaya. To don haka mun fi so mu duk inda za a fada a fada da mu, in za a rafta a shiga da mu, in za a wannan a shiga da mu, mu tashi a kiyama mu gama a kusa da tutan manzan Allah. Allah ya biya buƙata, Allah ya saka muku da alkhairi. Na ɗan yi mana tambihi ne. Eh, kar ka ga kai ɗan gidan shehu wane ne, kai wasa da annabi, shehu wane babanka yayi wa annabi, wallahi banza ne kai. Kai ɗan gidan shehu wane ne ko shehu waye babanka, wallahi kai wasa da annabi sai Allah ya tube ka. Allah baya sassauci akan manzon Allah. Ka duba ƴaƴan annabin ba su kwanta su ce babansu ya gama ma, amma ka ga yan wanda ba kashe shi aka yi akan annabi ba. Sai na Hassan din ne akan babansa aka sai na Rasulullahi aka zuba mai guba ya sha ya dinga aman kayan cikinsa. Kowa ya san bala'in da ya sauka a Karbala. Sai na Usaini akan babansa bai kwanta ba, mu ne nubuwa bai kwanta ba, haikan ya miƙe akan annabi sai da aka yi mai kisan gilla na wulaƙanci. Allah ya tsine wa maka san nasa, wanda ma ya ji daɗi Allah ya tsine masa, ko kai ka amsa a ciki Allah ya tsine maka. Ba gaskiya ba ne? Ba gaskiya ba ne? Wai ina ƙara mana ƙaimi ne ɗan uwa. Idan da wani zai kwanta akan annabi, wallahi da ayan annabi sun kwanta su a me suke nema? An gaya maka su da ibada suka kai tun kan halici kowa da su.
Haka yake.
Babansa akan manzan Allah aka daddatsa shi. Sai na Ali, sai na Bakar akan manzan Allah aka bashi guba ya mutu. Sai na Umar aka fara mama wuka Abu Lu'lu'ata ya mutu. Usman yanka rago aka yi masa akan manzan Allah. Maulana Shubayan ban dukutan fi jaharin wa karjuni min makani duna zambin gaira anni hubba hadin jinani. Wulakancin duniya da kiyama ba wanda bai gani ba akan annabi. Kuma shi ma jinin annabi ne ba, jinin annabi ne, amma ya manta ma na sama ya aje ta gefe. Yau sharifan ma neman albarkarsa suke. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Wani baiti nake ji yake cewa fagayar annabi Muhammad, duk wani annabi laisa li ta'alama. Ni da wannan nake masifar san shi, yana matuƙar yi da annabi. Injiniya haka ne, yana son annabi, yana son annabi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma iban ma a cikin hadara dukkanin masoya manzan Allah. Sannan ma aje aƙidancin nan, ka zagi wancan ka aibata wancan, kowa kafiri ne a gunka, wallahi ba kyau. Da ya koyi kai ni abin da ma na sani, ko yabo za ka yi na 'ya'yan gidan annabi, ni fa ban yadda ka tafi nemo aibin wani sahabin annabi ba. Amma ka koɗa min na na faɗi ma koɗi ba gindi ba, har kafa da duwawu da kai na ɗaure maka.
Ya mana. Ƙara guzanci.
Haka ka gaya wa annabi isa mai buwaya duk rigimar da za a yi mu ce haka iki.
Ya mana.
Ko da hujja ko ba hujja, mu akan annabi mun siya.
Ya mana.
Ba gaskiya ba ne? Eh, amma kar ka zagi wani a cikin sahabban Muhammadu Rasulullah. Haka a bayan Allah shehunai Kan ku saba da zagin su. Akwai wanda kana zagin sa Allah ka tashi daga aiki. Wallahi an koro ka daga wajen annabi ke. Jija Sidi bai koyar da zagi ba. Ko?
Gaskiya ne.
Ko?
Ɗauka tafi.
Kun taɓa ji Sidi ya hau kan mumbar yana ɗuɗɗura wani bawan Allah zagi? Sai dai idan ana batun manzan Allah sai ka ji kamar kin wana ake yi.
Gaskiya.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
Allah ba haka ba ne?
Haka ne.
In ana batun annabi sai ka ji kamar ana kin wani. To wannan kuma ta taso asali sufi daga Maulana Shehu Ibrahim. Idan iya maganar manzan Allah ta iya fa wa Musa wa Ibrahima da Annabi Musa da Annabi Ibrahim suka takalman annabi sai ce ma annabi da Maryama. Kai ku ɗan shidan Maryam to da me za ku kwatanta ka?
Isa yake.
Annabi Isa ba ɗan damino bai ma isa shehu ya tsaya yi misali a kansa ba. Annabi ba ake faɗa ba. Kana ji ba? Ta yi fatani da na gane ana kaɗa ni ruju'i sai na dawo wajen manzan Allah na faki dan ƙaunar ku da annabi. Mu haɗa kanmu mu so manzan Allah, mu haɗa kanmu mu so annabi, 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 mu yabi annabi, mu koɗa annabi, mu ji da annabi, mu yabi na Fadima, mu yabi sahabban manzan Allah, mu yabi kowa. In kana fama da matsala a garinku akan wanda suke ƙaƙaba wa Maulana shi bayan ƙarya, sai ka yi ƙasida wacce take nuni kamar irin wacce fadadi fada wajen ƙwaya uku ko?
Haka yake.
Ko bai ba?
Yayi.
Bai san ka ba dan Barhama bai san
Annabi ba. Ya kake ba.
In ya shi Barhama ya bayi na fara duk koyi suka yi.
Yi mana.
Na yanzu sun koma kwaɗayi.
Haka yake.
Burinsu tarin jama'a ne da dukiya ba annabi ba.
Gaskiya ne.
Shehu ni dai na ga da san annabi ka kwashe wasu shashi sun ƙyale hanyar soyayya, wai kai ba zai iya ɗauka ba. Kan ɗaki sai anta zallan waliyi
Kuru-kuru. La ilaha illallah.
Abin da an kai Barhama baya motsawa idan bai ganka da.
Haka yake wallahi. Kai. Dukan maza.
Giwa ce ya gani. Ina gaya mana wannan ne dattijo mai kwana ne.
Zikiri.
Ai wasu a garuruwansu mun yi fassarar diwani. Ba haka ba ne?
Haka yake.
Mun aje shi mun fassara diwani. Ka je ka ce da yake wa manzon Allah. Kai ne kai akan annabi. Allah ya saka muku da alkhairi. Shi sa za ga shi tafiyar jama'atu ahwa shi Sidi baya aƙidanci. Duk wanda ya zo da annabi namu. Gashi duk masoya manzon Allah mun haɗu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya biya bukatu. Amma zuciya ta danyaci da wa, ta saba da wa, ta faɗuwa, ta yabuwa. Kullum i zama tafakkurantawa, kullum i zama tashin tawa, ta zama tashin ta bugadu sabuha inda a fadalin masu. Ka tashi da kumallon safe da ambatan manzan. In ka tashi da ambatan annabi to sannan ka cika masu. Ba karatu zan ba yanzu, ɗan shawara ne ko? Lallai ba majalisi zan ba, bayan wa zan yi a ci gaba da yaban manzan da Allah. Masu yaban nan na annabi dan Allah dan manzan kowa ya yi haƙuri, wallahi zai yi. Haka ne? Dan gobe ma ƙarfe 4 za mu fito nan mu zauna la'asar zuwa magaraba, a yi sallah isha, a yi sallah mu dawo sidi kuma iso a ci gaba haƙƙi zuwa kuma asuba. Amma an muku wani ta goma shi
Ai mana.
Ta goma shi da zan mana. Ni ma ba ni ba ne Allah yi mun wani. Wani bawan Allah ne Allah ya haɗa shi da manzan Allah. Ma'aiki ya masa nuni da duk wanda izo to fa ya gama arziki, wanda ma ike can bai zo ba abin yana
Ransa wallahi ya gama arziki.
Da kyau in faɗi ‘ya'yanta da kyau da matsayinsu 76 shida ne. Sannan in faɗi sahabban annabi sai kuma mai addu'a mu tashi. Yanzu a gabatar da sha'irai awa 1 da minti 10, Sai kuma mu zo mu taɓa wannan. In ba ka jin bacci,
Ashe ba mu ji ta goma shin ba.
In ba ka jin bacci ka zauna, in kuma kana jin bacci ka tafi.
Lalle kuwa waje da
Kuma tsaya mu nemi alfarma wajen manzon Allah. Wallahi muna tare da annabi a nan, kuma muna tare da sayyidatu nisa'il alamin. Dan ƙaunarku da annabi, ay mana afuwa, ay mana afuwa, ay mana afuwa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukatu malam Dauda, Allah Malam Ahmad Bujumbu, Allah ya saka muku da annabi Muhammad. Wanda duk iso nan, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ka biya mai bukatarsa dan alfarma annabi Muhammad. Duk wanda mahaifinsa a da iyayen suka tafi, Allah ka yafe musu. Ina dafa'i su malam Ɗahuru da duk ƴan uwa, Allah ka biya bukatu. Lokal gamar ɗin Kano kuwa ba a magana. Ina mazajen nan na raga fada?
Allah ya ƙara lafiya.
Suna kusa?
Suna kusa.
Da Minjibir, ina ne, ina duka ne jihohin lokal gamar ɗin nan, su maida ko ina. Allah ya saka muku wudin, Allah ya biya buƙata, Allah ka haɗa mu da annabi Muhammad. Su malam ya ugashi wanda suka yi tattaki tun daga jihar Yobe, su ya haya daga can mai nari kai, da duk su Yarima da duk yan uwa mutan Maiduguri, mutanen wannan mutan Nijar ne sai ɗaiɗaiku. Muna addu'a Allah dan matsayin annabi ya tsaye da dukkan wani bala'i da yake so ya same mu ko ya same su, saboda alfarman manzon Allah. A ba masu yabo su ci gaba, a yi man afuwa minti kaɗan, in an ɗan jima minti kaɗan dan Allah sai a ci gaba, sai mu ɗan taɓa gobe kuma sai mu zo mu ɗora. Da safe ma za mu sauka ta da la'ilu da muka yi ta yara a nan. Bijahi manzan Allah muna gayyata kowa da safe ƙarfe 10. Da Allah duk wani ƙarfe 9 kai, duk wanda bai samu wannan ba, amma lallai sha'irai fa ba wanda ba zai ba. Insha Allah rabbi. Ma'assalam fi salamati bi Muhammadin Rasulullah.